Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Sarauniyar kyau takun tsakiya kashi na shida na marubuciya ne na kedi. Abin takaici. Ashe ba gidan ya tafi kai tsaye ba, domin ko da na ƙarasa ban gan shi ba, domin kuwa a kulle na ga ƙofar tashi, kai koma yana nan to rufe ƙofar ya yi ta ciki. Ba haka na so ba, sai dai bani da yadda zan yi, haka na juya na bar ƙofar room nashi, sannan na shiga elevator. Saukowa ƙasa ne ina shirin fitowa daidai lokacin wata kyakkyawar matashiyar budurwa ita kuma ta shigo cikin elevator ɗin hannu rungume da jariri. Ƙoƙarin fita na ina share busassun hawayen fuskata. Ta ce, "A madam, a hawa na nawa room na Asif mai waje yake?" Tambayar da budurwar ta min kenan wacce ta sa na kasa ko da motsi. Cikin shiga tashin hankali sama da na baya na juya ina kallonta, sannan kuma ina mata tambayar da take cikin zuciyata. "Asif mai waje kika ce? Wacce kalar alaƙa tsakaninki da shi?" Murmushin da ya bani mamaki ta sannan ta bani amsa da, "Ai mijina ne shi, ga ma jaririyarmu. Surprising nake so na yi mishi, shi yasa da na shigo ƙasar ban tuntuɓe shi ta waya ba." Ta yi maganar tana dariya kuma tana min nuni da jaririyar da ke hannunta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wane ne wannan Asif ɗin da yake taƙama ne haka? Na tambaya zuciyata yayin da na yi sakale ina kallonta. Cikin dauriya na kalle ta cikin danne zuciyata na faɗa mata lambar room nashi. Ina ji tana yi min godiya, sai dai ina na yi nisa. Ba ta ita nake ba, tafiya kawai nake, ban san inda zan je ba. Allah sarki, ni Zainab mai kyau na tsinci kaina cikin wani hali mara daɗi. Soyayya ta walar da ni sama da tunanin mai tunani. Na ƙara ramewa na fita hayyacina har ta kai na kawo ko makaranta bana zuwa. Halin da na shiga silar soyayya bana fatan wata ‘ya mace ta shiga kalarsa. Tun daga wancan ranar rayuwata ni Zainab mai kyau ta tashi daga layin farin ciki. Na koma bani da aiki sai tunane-tunane wanda hakan ya haifar min da babbar illa. Tsawon wata da watanni ina cikin mummunar hali sanadiyyar soyayya, ta kai ta kawo ba bacci ba na samun damar yi. Daga ƙarshe dai na haɗu da ƙawa wacce bata da kirki. Ta jefa ni cikin halin shaye-shaye, ta kai ta kawo idan ban sha kwalbar barasa ba bana iya taɓuka komai. A shekarar farko da shiga university na karatu na tashi da carry over. Hankali na ya ƙara tashi sosai, na ji na tsani ƙasar Amsterdam. Daga ƙarshe ma tattara yanawa yanawa ne na dawo nan Najeriya na ci gaba da rayuwata da ahalina kuma na fara karatuna. Amma na canja kwas, madadin ilimin halittar furanni na koma karantar shari'a. Tun daga wannan ranar ban sake haɗuwa da Asif mai waje ba ko ma Erisha da Siliyo. Gaba ɗaya cikinsu babu wanda na sake haɗuwa da shi. Kuma hakan ya yi min daidai domin ko idan na haɗu da su ban san menene abin da zai biyo baya ba. Na dawo Najeriya amma halayyar shaye-shaye ta ƙi rabuwa da ni. Haka ma soyayyar Asif mai waje ban san dalili ba kuma. Wannan shi ne mummunan labarin soyayya ta Zainab mai kyau. Ƙarshen Zainab da Asif babu ƙara soyayya kuma har abada. Me yasa kika tsaya ne? Ki ci gaba mana? Don Allah Anti Laila, ci gaba da karantawa. So kawai nake na ji yaya Anti Zainab suka ƙare da shi. Dija take wannan maganar cikin kuka, hawaye shaɓe-shaɓe. Cike da tsantsan tausayin Zainab Laila ta ajiye jota ɗin gefe. Ita ma cikin share ƙwalla take ba wa Dija amsa da faɗin, "Menene zan ci gaba Dija? Ai iyakar labarin kenan." Allah sarki Anti Zainab. Yanzu duk ta iya jure wannan, wayyo rayuwa. Kuka ba shi ne abin yi ba yanzu, asali ma ban ga amfanin yin shi ba.
Cikin sauri Laila ta katse Afifa da ta wannan maganar da faɗin, "Yanzu idan ba mu yi kukan tausayawa Anti Zainab ba, menene kike so mu yi? Ki faɗa mana." Ko kafin Afifa ta ba Laila amsa, Halisa ta riga ta da faɗin, "Abin yi yanzu shine mu san yadda za a yi soyayyarsu ta dawo." Ban gane abin da yake nufi ba. Wai so yake ki ce mana kina da yadda za a yi Anti Zainab su ci gaba da soyayya da wannan mayaudarin? Laila ce ta yi wa Halisa wannan tambayar cikin sauri. Ko kafin Halisa ta nemi amsar da za ta bata, suka jiyo muryar da ba su yi tsammani ba ta baya yana faɗin, "Ƙwarai kuwa, tabbas abin da ya kamata a yi kenan. Yanzu mu san yadda za a yi soyayyar Zainab da shi Asif ɗin yake kowa ne ta ci gaba da gudana. Saboda kwata-kwata ban ma yadda wai shi ɗin shi ya yaudare ta ba. Duba da yadda yana ce mata da farko. Da a ce cin amana ko yaudara ne a zuciyarsa, tabbas da ba su yi daɗewan da suka yi tare ba." Malik ne da yake wannan maganar yayin da yake saukowa daga saman staircase na fat ɗin shi. Sannan ya ƙarasa falon ya zauna daga gefe, Afifa saman three-seater. Ashe tun farkon fara karanta labarin soyayyar na Zainab da Laila yake tsaye saman bene, tabbas ya ji komai, kuma sannan har zuciyarsa bai yarda cewa Asif ya ci amanar Zainab ba. Tabbas ni ma ban yarda ba wallahi, duba da yadda ta rubuta labarin cewa ta fa wannan Liyo ya ce yana son ta, sannan ita ma Erisha ce ko ta ce tana son Asif. Idan kuka yi duba da irin abin da Zainab ta yi wa Liyo ɗin a tsakiyar makaranta gaban dubbannin ɗalibai da kuma irin rashin mutuncin da ta ce ta yi wa ita Erisha ɗin, tabbas a tunanina zai iya kasancewa Liyo da Erisha sun haɗa kai ne. Kana da gaskiya Halisa, ni ma haka nake tunani. Cewar Dija tana yunƙuri kuma cewa wani abu suka haɗa idanu da Malik, da sauri ta ƙasa da kanta tana rufe bakinta. Ita fa wallahi rikidattun idanun nasa tsoro suke bata. Duka ku ce wani abu, amma yanzu menene abin yi? Fadila ce ta yi maganar yanzu, duk da cewa ba wani shiri ne tsakaninta da Zainab ɗin na a zo a gani ba, amma sosai ta tausaya wa Zainab ɗin jin wannan labarin nata a soyayya. Abin yi ɗaya ne yanzu shine mu fara sanin wane ne shi Asif, mu san ƙasar da yake, mu san waye familin shi da komai nashi, sannan kuma menene sai ya biyo baya. Malik ne ya faɗa hakan, don a tunaninsa hakan ya fi kamata a yi cikin wannan takin da suke ciki. Sannan hankali Mami Rafi'a da ita ma ta ji kuma ta saurari komai na abin da ya faru da Zainab a soyayya. Ta fara ja da baya, Allah Allah take ta koma sama don ba ta fatan wani daga cikinsu ya fahimci ta ji komai. Cikin zuciyarta kuwa faɗi take, "Oho, abin yi da mamaki. Wai dama haka labarin soyayyar Zainab ɗin ya kasance. Lallai kuwa idan haka ne sara ne ya zo mata daidai da bakin gatarinta." Da isar ta bedroom ba ta tsaya jiran komai ba, ta lalubo lambar sa cikin sauri ta danna masa kira domin ya faɗa mata abin da ya kamata ta yi. Don kuwa kanta ya ɗaure, ba za ta iya komai ba sai da shawarar mutane ukun nan da ta yarda da su sama da komai a duniya. A falo kuwa ci gaba da tattaunawa suka yi akan yadda za su ɓullo wa al'amarin, sai dai sun yanke iya su za su yi. Dadi ko Momi Rafi'at ko ma wa ita kanta Zainab ɗin babu a cikinsu. Sosai suka tattauna da yayan nasu Malik akan al'amarin soyayyar na Zainab da yadda za su yi komai ya koma daidai. Idan muka koma jihar Kano kuwa, daga zaunen da take saman dressing mirror tana fesa daɗaɗɗen turarenta mai tsadar gaske, ta jiyo muryar Anti Mrs. Komai Naka tana kwana mata kira ita da Humaira.
Cikin sauri ta mayar da kwalbar turaren ma'ajiyarsa, sannan ta fito daga bedroom nata da sauri. Sakowa ƙasa ta yi, kana ta ƙarasa wajen anti tana faɗin, "Gani anti." Wannan kira haka, Allah ya sa dai lafiya. Kallon Jidda Hajiya Jamila Mrs. Komai naka tai, wato anti take yi daga sama har ƙasa. Dan nan da nan wani takaici ya ziyarci zuciyarta. Ƙiyayyar da take yi wa mahaifiyar Jidda ɗin ya dawo sabo fil cikin zuciyarta. Ita fa ta tsani wannan yarinya Jidda sama da komai a duniyarta. A ce yarinya sai shegen kyau kamar wata hurul ain. Ta yi kamar yadda ta saba a kullum, sai da ta saita nutsuwarta sannan ta fara magana cikin sakin fuska da dariya. Nuna musu jaridar Daily Trust, Daily Just hannunta tana faɗin, "Yara na Jidda da Umaira, ku duba wannan abin farin ciki da ya same mu. Wai fa abbanku ne Alhaji Jafar Komai Naka, shi ne mai arziki na bakwai a Najeriya. Shi ne ya fito jerin mutanen da suka fi kowa kuɗi a ƙasar nan." Cike da mamaki game da farin ciki Jidda ta washe baki kamar gonar auduga, faɗi take, "La anti, wai da gaske kike? Abba ne ya fito cikin jerin mutanen da suka fi kowa kuɗi a ƙasar nan? Lallai dole yau mu sha shagali a gidan nan." Ta maganar tana karɓar jaridar daga hannun anti ɗin don sake tabbatarwa. Ita ko Umaira tsabar farin ciki kasa magana tai, sai mamaki kawai take, Allah mai iko. Mamaki take yaushe abbansu ya yi dukiya haka. Zainab mai kyau da sauri ta ja wani wawan birki sakamakon bugawar da motarsu ta yi da motar da ke gabansu, kuma ita ce da laifi, don kuwa juyawar da ta yi tana yi ma Maisha da Asiya da suke bak zazzaune magana ya sa ta bugi motar gabansu ba tare da ta sani ba. Ƙasa ta yi da kanta, gabanta na ya mugun bugu, addu'a take Allah ya sa ba ta kaɗe kowa ba. Sannan hankali ta ɗago da kanta tana kallon titin. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta buɗe murfin motar ta fito. "Ku yi haƙuri don Allah, ina mai ba ku haƙuri, akasi aka samu na kusa buge motar." Kasa ƙarasawa maganar da ta yi tana mugun bugu da sauri sakamakon ganin mutumin da ya fito daga motar ta yi wa da 'yan matan guda biyu. A yadda ya fito daga motar, ransa mugun ɓace, niyyarsa ya yi wa koma uban waye ya bugi motarsa dukan mutuwa, sai dai me. Cak ya dakata daga ƙoƙarin ƙarasawa wajen da ya niyya, kamar ta tsaya cak tana binsa da kallon mamaki. To shi ma Asif a nasa ɓangaren haka abin yake. Da farko kwata-kwata bai gane wace ce ba har sai da ya kusa ƙarasawa dab da ita. Sannan ne ya fahimci wace ce kuma ya gane ta. Duk da cewa ta ƙara girma, tsayi, haske da kyau, sai dai tana nan a yadda ya santa, babu ƙiba. Bayan kamar awa ɗaya, "Zainab, wai ba da ke nake magana ba, menene haka kike ƙoƙarin yi ne? Kawai tashi guda kice za ki koma Abuja da yamman nan. Wai menene abin da ya faru? Kuma menene wannan mutumin, wane ne wannan mutumin? Ki faɗa min." Dakatawa Zainab ta yi daga ƙoƙarinta na cusa kayanta cikin akwati, sannan ta juyo tana kallon Maisha da take mata tambayoyi tana mai ba ta amsa tare da faɗin, "Eh, tabbas Abuja zan koma saboda ba zan iya kwana da gari ɗaya da wancan mayaudarin ba." "Me yake nufi da mayaudari? Kina nufin ki ce shi ne wanda kuka taɓa soyayya da shi a ƙasar Amsterdam?" "Eh, ƙwarai kuwa shi fa." Zainab ta ba ta amsa tana ci gaba da cusa kayanta cikin akwatinta. "Ok, to menene da hakan dan ya kasance kun taɓa samun matsala da shi?" Asiya ce ta yi maganar a yanzu. "O ni Zainaba, wai ba ku ji menene abin da yake faɗa min ba? Cewa fa yake ni ce da laifi ba wai shi ba.
Kai, wai mutumin da na ga mace a ɗakinsa shi yake faɗa min baya da laifi, kuma kuna goyon bayansa kuke yi lallai ma. Maganar ce take yi cikin huci da ɓacin rai, sannan ta ci gaba da cewa, kuna dai gani ɗazu a gabanku komai ya faru, har wani ƙalubalanta ta yake, ba ku ji ba? Wai sai dai dama can burin yaudararsa nake, wai wataƙila ni ce na shirya komai. Ku ji fa Maisha, na rantse yau babu mai hana ni koma Abuja a daren nan. Ta ƙarasa maganar tana jan ƙaramin akwatinta, sannan ta fita daga bedroom ɗin. Kai tsaye parking lot ta nufa, da yake Momi Suwaiba ba ta nan, shi ma Uncle Sagir ba shi nan. Biyo bayan ta Maisha da Asiya suka yi. Asiya tana faɗin, tun da kin matsa za ki koma, ki yi haƙuri, ki bi jirgi, kin san tafiyar mota ba zai yiwu ba saboda hanyar ba ta da kyau. Baya da haka yamma ya yi sosai, yanzu fa ƙarfe 6 saura, ki yi haƙuri Zainab ki dawo. Asiya ta ƙarashe maganar cikin lallashi da son Zainab ɗin ta fahimce ta. Duk yadda Asiya da Maisha har ma da Mahfuz da ya dawo gidan ya tarar da abin da yake faruwa, duk yadda suka so Zainab ta yi haƙuri ta bari zuwa washe gari ta koma Abuja ƙi ta yi. Zainab tana da mugun taurin kai sosai, ba a saka ta ba a hana ta. Duk lallashin da aka yi barta ta haƙura ƙi ta yi. Daga ƙarshe dai haka suna ji suna gani ta shiga mota, direba ya ja suka nufi hanyar Abuja da wannan yammacin. Nabila, kina ina ne? Maza ki shirya yanzu yanzu za mu koma Abuja, ba za mu ƙara kwana a garin nan ba. Cike da tsantsan mamaki take kallon ƙanin nata jin abin da yake faɗa, gani take kamar baya hayyacinsa, idan ba haka ba mutumin da ya zo da niyyar ya yi mata wata ɗaya, ya yi mata sati ɗaya ko kwana 2 ba su yi ba ya ce zai koma. Asif, wai menene abin da kake nufi ne kake maganar Nila ta fito ku tafi, ko dai ka manta sati ɗaya za ku yi min? Sannan na yi maka tambaya akan budurwar ɗazu baka bani amsa ba. Menene abin da kake nufi? Ta yi maganar tana tambayarsa, tana shimfiɗe jaririyarta mai watanni 4 a duniya saman sofa. Zama ta yi tana jiran amsar da zai bata. Sisira Raduwa, na roƙe ki, ki bari min tambaya akan abin da ya shafe ta, sannan yau kuma yanzu nake da buƙatar mu koma Abuja da matata, don ba zan ƙara kwana a nan jihar ba. Katse shi ta yi ta hanyar faɗin, Asif kenan, a tunaninka ban fahimci komai ba ne? Ai fahimtar komai ne ya sa na ce ba za ka koma Abuja da matarka Nila a yau ba. Har sai ka faɗa min wace ce waccan budurwar da kuka yi cacar baki da ita ɗazu. Gaskiya ka bani kunya, a ce kamar ka kake biye wa mace a tsakiyar titi. Ya isa Raduwa, ki dakata, tunda so kike ki san wace ce ita, to ita ce Zainab. Ya ba ta amsar yana kawar da kansa gefe domin zuciyarsa ba za ta iya jurewa ba sam. Wani irin bugu zuciyar Nila da ƙarasowar ta wurin nan ta ji abin da Asif yake faɗa na ƙarshe ta yi na hankali tashin hankali ta yi ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da take furkawa daga farko har ƙarshe. Shikenan ɗan farin cikin da take tunanin za ta samu tare da shi ba zai yiwu ba. Shikenan Zainab ta da rayuwarsa za ta tarwatsa musu farin ciki. Da ƙyar take iya tafiya, haka ta ƙarasa falon ta tsaya daga gefen sumo da ita tana jiran abin da zai biyo baya. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam, mu kwana lafiya.